الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، manya-manyan malamaina da iyayena mata da sauran 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji magana ta gabata daga Dr. Abdulkadir Kazaure na cewa zaman yau ci gaba ne ga zaman da aka yi jiya, kuma alhamdulillahi zaman da aka yi jiya ya samu nasara matuƙa. Maƙalolin da aka gabatar sun yi amfani, sun yi tasiri, jama'a sun ji daɗinsu, kuma tambayoyin da aka yi ya nuna cewa mutane da suke halartar wannan taron mutane masu hazaƙa da fahimta. Matsaloli na al'umma da ake so a shawo kansu su ake tattaunawa, kuma waɗanda ake magana da su sun san abin da suke kuma sun fahimci maganar da ake da su. Yau ci gaba ne. Wannan fefa da za a gabatar yau ita ce fefa ta ƙarshe kafin a ci gaba da tattaunawar da aka fara a jiya. Wanda zai gabatar da wannan fefa sananne ne ga dukkaninku. Kila shi aka fi sani bisa ga duk wanda a cikin wannan ɗakin. Ana cewa matakin sanin mutane daban-daban ne. Allah shi aka fi kowa sani. Amma a duniya duk wanda ka faɗi ka ce wane an san wane, in ka ce maka eh, in ka faɗi wanda ya san shi, in ka faɗi wanda ya fi shi, zaka ga cewa akwai wanda aka fi sani akan haka. Misali yanzu a nan ƙasar tamu da ka ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, to kowa ya san Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kila bancin Shehu Dan Fodiyo, bancin wucewa Shehu Dan Fodiyo, babu wani malami gaba ɗaya, ko sunna yake ko ba sunna yake ba, a Najeriya da zaka ɗaga wanda ya samu karɓuwa, ya samu tasiri a al'umma kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To amma kila da zaka wuce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ka ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi kuma wannan shi duniya ta sani, kowa ya san shi, ya kasance da Bahaushe da wanda ba Bahaushe ba. Zai yi sanayya Sheikh Abubakar Gumi an san shi ne a sashen Hausa ko kuma a sashen Afirka. In ka ce Abu Huraira ko ka ce Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ka yi sama. In ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyaka sani kenan. To in ka ce Allah, a kome ya wuce. To a cikin mu da ke zamne a nan, kila ba wanda aka san fuska ta cikin mu kamar yadda aka san fuskar babban malamin mu Dr. Ibrahim Disina hafizahullahu. Idan aka ce ma Dr. Ibrahim Disina malam, hasala yake yana fushi, amma ni ba zai ce mai haka ba. Zai yi masu ce mai malam ya hasala ya fushi, waɗanda suka yi karatu gare shi ne ga TV ko waɗanda suke gabatar suwa a TV. Amma ni Malam Ibrahim Disina na cikin wanda suka karantar da ni, in ja baki ya ce min ba haka ake cewa ba, ce haka za ka cewa, nan fataha ce, nan kasara, in ja in gyara ya fassara mini. Gobe in zo a ƙara mini, ban iya kawo na jiya ba, a ce in dakata sai na kawo na jiya. Saka ni ko na ce malami ne, malami ne, ni ina da damar in ce, domin me? Domin ni ya karantar da ni, shi kuma ba zai fushi ba ina faɗi, kila ba murmushi yake, kila kuma wallahi musta'an. Babban malamin Malam Ibrahim Disina babban malami ne, amma a shekaru ba babba ba ne. An haife kusan 1980, saura 1980 kaɗan aka haife. Malam Ibrahim Disina ya fara karatu a gida, kamar yadda shine sunan dukkanin malamai waɗanda suka gabata da Imam Bukhari da sauransu, kowa yana fara karatu a gida ne kafin ya tafi wani wuri. Ya yi karatu, Malam Ibrahim Disina cikin shahararrun ɗaliban Malam Jafar Mahmud Adam. Karatun addini wanda aka fi sani ya shahara da ya karanta da shi ne Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wasu lokuta ma yakan ja ma Sheikh Jafar baki a wasu littafai da ya karanta suwa a garin Bauchi. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ƙara ma malamin Malam Disina albarka. Malam Disina ya yi diploma a Sharia and Civil Law a College of Legal and Islamic Studies da ke Misau a Bauchi. Sannan ya tafi Jami'an Musulunci ta Madina shekara ta 1999, kuma tare da shi muka tafi, kuma ɗakin mu ɗaya da shi. Na samu babban rabo ko? Ɗakin mu ɗaya da shi, ga gado na ga gadon shi. Kuma Allah ya sani cikin fa'id na samu ta karatu zamana da shi. Ko da na je Madina ina da shekara 16. Shi kuma a wannan lokacin yana huɗuba a masallacin Juma'a, yana free huɗuba, yana wa'azi, yana tare da su Malam Jafar. Ni kuma lokacin ba abin da na sani, kuma ya da secondary school kawai ya zo. Don haka a cikin hikima ta da ya fahimci cewa wannan yaro ƙarami ne, yana buƙatar irshadi, yana buƙatar waye, sai ya sa min karatu. Wata in ya faɗi abu da bai yadda ba, ita gardama da shi, ita gardama da mallami na. Daga baya in ni gaban da hujja dole in saki. To ta haka da shi da wasu irinsu, amma ba wanda ya kai shi a gare ni a lokacin karatu, suka buɗa min ido, kuma alhamdulillahi na fara fahimta inda ya kamata ni ma in karanta. Ya tafi Jami'ar Musulunci ta Madina shekara ta 1999, Ya fara digirin shi na hadisi a lokacin ne kuma na yi ƙarancin shekaru ga in fara digiri, dole na koma ina foundation, shi kuma yana karatun digiri. Ya kammala digiri ne a Jami'ar Musulunci ta Madina a shekara ta 2003, 2003. Ya ci gaba a postgraduate, ya yi postgraduate diploma in jurisprudence and Islamic politics a shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2004. Bayan haka ya dawo a Najeriya, ya yi digirin shi na biyu, masters degree a jami'a Islamic studies a Jami'ar Jos, ya kammala a shekara ta 2009. Daga nan ya nufaci Jami'ar Usman Dan Fodiyo University da ke jihar Sokoto, inda ya yi PhD kuma ya kammala a shekara ta 2014. Yanzu yana aiki da College of Education da ke Azare. Sannan kuma memba ne na ƙungiyoyin musulunci da yawa, cikinsu akwai MSS. Yana da hannu ƙwarai da gaske wajen tafiyar da MSS. Yana da jagororin MSS suna girmama shi, suna ganin daraja ta, mallamin su ne, don haka suna ansa shawara ta yi. Akwai mutanen da ke gudanar da wasu ƙungiyoyi, ba su ne cikin ƙungiyoyin ba, ba su ake gani ba, amma suna da hannu wajen tafiyar da su. Haka a ƙungiyar ta Iman ta likitoci yana da hannu a ciki, haka JNI, Jama'atu Nasrul Islam, haka akwai Sultan Foundation, wasu mutane musamman samari da mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah ya kara mai daraja, ya kara mai son addini, yana cikin sarakuna da shugabanni da muka sani masu son addini a ƙasar nan, ya zaɓi wasu irin su Disina waɗanda ke ganin suna da hikima, za a iya tafiya da su, za su iya taimaka mai wajen samar da al'umma ta musulmi ta gari. Aka samar da su Malam Disina a wannan na Sultan Foundation, wanda suke tafiyar da foundation na Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar. Malam Disina ya halarci saminoni da conferences a ciki da wajen Najeriya, ƙasashe daban-daban. Mafi yawa idan za a yi wasu abubuwa da suka shafi matasa musulmi a Najeriya, ƙasashen da ke shirya waɗannan abubuwa suna targeting irin su da suke ganin Allah ya samu su karɓuwa, suna da ilimi kuma ana sauraren su, domin a yi musu wasu saminoni, a halarci wasu saminoni da wasu conferences a ƙasashen waje. Shine DG na Sunna TV, ba DSTV ba. Wasu ce shine DG na Sunna TV, wannan tashar wadda yake albarkar ta gani wani TV ne annan kusa. Ok, Afriki TV ne, ya saki, babu matsala. Wani babban malami da yake jagorancin wani babban TV a Najeriya, babban TV cikin waɗannan manyan TV, TV na Africa TV 3, muna da Wisal TV, muna da Manara TV, muna da waye. Ɗaya daga cikinsu babban malami ne a Najeriya, yake ce mini Sunna TV ta riga ta zan kamar MTN, kawai ta riga ta shige gaba. Wata in ana kallon program a wani channel da ba Sunna TV ba, sai wani ya ce, "Na ganka a Sunna TV 3." Wannan ne Sunna TV 3, wai na Africa TV 3, kawai kowace dai ta koma Sunna TV. To Malam Disina shi ke jagorancin Sunna TV, shine DG na Sunna TV, kuma kyakkyawan jagorancin shi da kyautata niyya ya sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa abin ya samu karbuwa. Malam Ibrahim Disina yana da aure, yana da 'ya'ya. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ma rayuwar shi albarka, ya sa ma rayuwar mu albarka. Zai yi magana game da babban gida. Duk da kuka ji na banka ma shi, gidan da zai magana akan shi shine babban gidan. Duk wani abu da ya samu, da muka samu, an same shi ne ta hanyar wannan gidan. Zai magana akan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum? Ai magana gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gama magana gidaje gaba ɗaya. Zai magana rayuwar gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da malam zai gaya mana, zai gaya mana wani abu ne kaɗan cikin rayuwar gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi shekara da shekaru, an yi shekara 15 ana rayuwar gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a saukar da Qur'ani. Sannan aka saukar da Qur'ani lokacin Khadija kenan radiyallahu anha. Sannan aka saukar da Qur'ani, aka zo da musulunci, aka ci gaba da rayuwar gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can lokacin ba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, yanzu kuma Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Haka aka yi rayuwar gidan shi a Makka, aka yi rayuwar gidan shi a Madina. Za mu ji waɗannan fa'idodi da malam zai fi san muna ciki, kuma na tabbata za su taimaka muna wajen tattaunawa da za mu yi da kuma tambayoyin da za a tambaya daga baya, domin kowane gida yana tattalin ya koma cikin irin wannan gidan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsarkake, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tafi musu da duk wani abin kazanta, ya tafi musu da abin ki, ya san yana cikin imani ka so wannan gidan, yana cikin imani kai koyi da wannan gidan. Malam Ibrahim Disina yana da minti 50 daga yanzu zai yi magana. Muna fata Allah mai muwafaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce na yi magana a kan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babban gida. Manufar karanto yadda wannan gida ya kasance Shine dan ayi koyi da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wai kawai manufar ita ce a ji labari a ce Allah sarki mutanen da ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan abun koyi, mafi kyawun abun koyi yana nan cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gida da waje. Idan za ka fara magana akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka taɓo matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ginin gidan, da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama agolan da ke gidan, da kuma masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri mata har guda 13 cikin wani zance, amma abin da ya fi shahara, ya auri mata 11, ya kuma zauna da guda tara a lokaci guda. Mata guda biyun da ba cika ambato su ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure su, ita ce Kullabiya da Juwainiya. Ibnu Asakir cikin littafin Tarihu Dimashq ya ba da labarinsu. Ɗayar ita ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aure ta, sai matansa suka ce idan ya zo ya shigo ɗakinki, ki ce masa muna neman tsari daga gare ka, ki ce masa kina neman tsari daga gare shi. Ta ɗauka nasihar kirki ce. Tana shiga sai ta ce a'udhu billahi minka. Sai manzon Allah ya ce mata laqad udti bi azim ilhaqi bi ahliki, kin nemi tsari da babban abu kuwa, to sai ki koma gidanku. Wasu malamai suna cewa wannan abun ya faru, yayin da wasu malamai suke raunana wannan ruwaya, amma dai littafan tarihi sun ambaci wannan zance. Ta biyun ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aure ta, tun gabanin ya sadu da ita sallallahu alaihi wasallama, da ya mika hannunsa zuwa nata, sai ya ga alamar kuturta tare da ita. Ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ilhaqi bi ahliki. Idan ka haɗa waɗannan guda biyun da guda 11 sanannu, sun zamto 13 kenan bisa wata ruwaya. Matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara aura ita ce Nana Khadija. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aure ta, ya zauna a gidanta ne. Manzon Allah ya aure ta tana 'yar shekara 28, yayin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 25, ba kamar yadda aka fi shani cewa ya aure ta tana 'yar shekara 40 ba. Wannan da yawa daga cikin malamai, musamman masu tantance zantuka, suna raunana wannan zance. Dukan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukansu zaurawa ne in ban da Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda. Ta kasance tana alfahari da haka, har tana cewa manzon Allah wata rana, idan kai ne kake da raƙumanka guda biyu suna jin yunwa, sai aka gwada maka gonaki guda biyu cewa ka kai su su kiwo, ina za ka kai su? Ɗaya gonar tana da yabanya kore shar, ba wanda taɓa shiga. Ɗayar kuma dabbobi sun riga sun cinye, wato karmamin da ke cikinta sun diddige, sai dai su yi kale. Ina za ka kai dabbar ka ta yi kiwo? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce gona mai yabanya man, wacce take kore shar, wacce ba a taba shiga ba. Sai ta yi dariya, tana nufin cewa dukkan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sakan han ya aure su, zaurawa ya aure su in ban da ita, radiyallahu ta'ala anha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da na faɗa muku, zamansa a garin Makka ya zauna ne a gidan Nana Khadija. Kamar da ku sani, Nana Khadija mawadaciyar mata ne, ta ƙaunaci manzon Allah saboda aminci da daraja da amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har bayan rasuwarta manzon Allah ya ci gaba da zama a gidanta, bai bar gidanta ba sallallahu alaihi wasallama, har sai da ya hijira zuwa garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai auri wata mata akan Nana Khadija ba, sai dai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Nana Khadija ta rasu, ya fara auren Sauda bintu Zama'a. Daga baya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Nana Aisha, amma duka a garin Makka ba a Madina ba.
Amma dukansu sun tare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne a garin Madina. Amma wacce aka fara aura ba ita ta fara tarewa ba. Wacce ta fara tarewa ita ce Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina, domin a nan ne gidan yayi yawa, a nan ne gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mata da yawa. Mafi abin da aka rawaito na labarurruka, an fi rawaito shi cikin abin da ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina, ba Makka ba. Tsarin ginin gidan manzon Allah, kamar yadda Ibn Sa'ad cikin littafin Tabaqat ya rawaito, domin duk mafiya yawan waɗanda suka ba da labarin yadda ginin gidan manzon Allah yake suna kwafowa ne daga littafin Ibn Sa'ad, Muhammad ibn Sa'ad, cikin littafinsa Tabaqatul Kubra. Ibn Sa'ad a cikin wani littafi ya ce dukkan gidajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ɓangaren gabar ne da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma gidan da manzon Allah ya fara ginawa a cikinsu gida biyu ne, na Sauda bintu Zama da Aisha bintu Siddiq radiyallahu ta'ala anha. Filin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fansa, ya saya, ya gina ɗakin Nana Aisha da ɗakin Sauda, na wani mutumi ne da ake kiransa Harith ibn Nu'man al-Khazraji. Filinsa ne daga nan har Baqi'ul Gharqad. Sai ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani ɓangare na wannan fili. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai sake aure, sai ya sake gutsura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamto gidan Aisha shine ke jikin masallaci, dab da masallaci, wanda daga garin gidanta sai gidan sai cikin masallaci. Shi yasa yanzu in ka je garin Madina za ka ga ɗakin na Aisha yana daura da rauda, wanda nan ne iya cikin gidan, iya cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗakin Sauda shi kuma yana bayan na Aisha, ma'ana ga na Aisha gefen na Aisha, haka wannan manzon Allah ya ta jera su har zuwa wajen Baqi'ul Gharqad. In ban da gidan Zainab bintu Khuzaima, ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata gida a ɓangaren gabash, abinan yamma da masallacinsa sallallahu alaihi wasallama. Sai gidan Hafsa, kamar yadda malamai suka ambata, ita kuma ita ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, shi sai ya sanya gidanta yana jikin masallaci, yana kalla, yana facing ɗin, yana kallon gidan Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda. Shi yasa a cikin hadisi za ku ji wani lokaci cewa sau abu tsakanin Nana Aisha da Hafsa sukan leko a wato sukan yi amfani da kucika ko kuwa, ba san me ake faɗa da ya Hausa garin nan ba, taga, suna magana da junansu. Wannan dai a taƙaice, yan uwana, shine gidan manzon Allah. Farko, gabanin mu je ko ina, duka rayuwar da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi rayuwa ce da ta yi kama da rayuwar mutanen karkara, ba wai rayuwa ce ta fankama fankaman gida irin na Asokoro ko irin na Maitama ba. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi kama da irin, ya fi kama da irin bukkoki na Fulani sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana, idan muka je zuwa gaba ta gaba wacce ita fi muhimmanci, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa. Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa a wannan gida, in nace iyalansa, ya hada da matansa da 'ya'yansa da masu masa hidima radiyallahu ta'ala anhum. Hadisin da zai jagorance mu a wannan babi shine hadisin Nana Aisha wanda Imam Bukhari ya rawaito, da aka tambayi manzon Allah, aka tambayi Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da iyalansa a gidansa? Sai ta ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dhahakan bassaman wa kana fi mihnati ahlihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance inda yana cikin gida sai dai ka gan shi yana dariya, ko ka gan shi yana murmushi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka gan shi yana taya iyalansa abin da suke yi. Idan suna wanke-wanke, manzon Allah ya ringa taya su shanyawa. Idan suna wanki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taya su shanyawa.
In ya kawo musu nama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama musu ringa yankawa. A wata ruwaya na Aisha take cewa ko kuma kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma gefe yana yi wa kansa hidima, ko ka gan shi yana ɗinke wato rigarsa, ko kuma yana faci wa takalminsa sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ba malalaci ba ne ba, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Duk abun da zaka rawaito, duk abun da ka ji Alqur'ani ya ce ayi wa mata na nagarta ko na halin kirki, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jagaba, wanda shine taken wannan lacca, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi, cewa mafi alherin ku shine wanda ya fi kowa kyautatawa iyalansa, ne kuma na fi kowa kyautatawa iyalaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da za mu koya na zamantakewa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa shine manzon Allah yakan zauna ya ci abinci da iyalansa, kamar da Imamun Nasa'i a cikin littafinsa Ishratun Nisa. Wannan wani littafi ne da ina kira wa mata musulmai su neme shi su karanta shi, malamai su sa wa mata su karantar da shi. Littafi ne da Imamun Nasa'i ya tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan 330 da wani abu, waɗanda suka yi magana zalla akan zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa a gida. Duk wani abun da ya zo a hadisi ya tara shi guri guda. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ci abinci da iyalansa kamar da Qur'ani ya faɗa. Babu laifi mutum ya ci abinci shi ɗaya ko kuma cikin jama'a. Jama'a nan ya haɗa matarka ko wacce ba matarka ba. Ya ma zo a ruwaya ƙarara cewa manzon Allah yana cin abinci tare da su. Imamun Nasa'i cikin wancan littafi ya rawaci hadisi daga Nana Aisha take cewa duk cikin matan manzon Allah ban san wata mai tsayuwar dare, ban san wata mai yawan azumi, ban san wata mai sadaka, ban san wata mai iya girki kamar Safiya bintu Huyay ibn al-Akhtab ba. Wannan mata a cikin matan manzon Allah ta yi fice da iya girki. Ta ce wata rana aka yanka rago a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin annabi da sauran annabawa yanka rago ko yanka saniya in akwai ba wani abu ba ne ba, saboda ba wani abun da ya hana ka a musulunce ka ci mai kyau ko ka sha mai kyau. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Tace da aka je shirya wannan rago, aka sai ya zamto ranar girkin Safiya ne ta shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan rago. Da aka zo sai aka zo za a ci abincin baki ɗaya. Manzon Allah sai ya zauna tsakanin Safiya bintu Huyay da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ya ɗora cinyarsa ta dama akan Aisha, cinyarsa ta hagu akan wacce take mai girki, Nana Safiya. Wannan wata sabuwar sunna ce ta bararrajewa tsakanin iyalai idan zaka ci abinci. Ya kamata in kun koma gida, in ku biyu ne, daga abincin ranar yau ki ce masa, ba yau tun da dai kana gida weekend ne, sai ka ɗabbaka mana wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu ba. Allah shi taimake mu. Na ya bararraje, ya bararraje. Muhallin shahid, bayan Allah na Safiya, Allah shi kara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauko abincin da ta dafa ya kai zuwa bakinsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba wannan abinci. Tunda kun san ba wani abu ba ne ba a gurin Larabawa dan abinci yayi musu, ko in ana cin abinci a tuno wani labari. Mu ne a gurin Hausawa muke ɗaukar sa a matsayin aibi, ko wani ma idan da za a ce ya ce manzon Allah ya yi santi, sai ga kamar ya mai aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ko da ya ce wannan kissa da na kawo muku yanzu akwai wata ruwaya wacce take gwada ba haka ba ne ba, amma dai wannan ita ce abin da Imamun Nasa'i ya ambata a cikin littafinsa. Nana Aisha da manzon Allah ya yaba abin da wannan baiwar Allah ta girka, sai abun naku ya kulle ta. Saboda haka sai ta ga me za ta yi, sai ta ɗebi rabanta da ke gabanta ta kuza ma waccar ame a fuska. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga kafafuwansa ya ɗora akan Nana Aisha dan a ba wa wannan dama ta rama waccar kuma katta me katta gudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma yana me Yana dariya. Muhallin shahid ne cewa manzon Allah yakan ci abinci tare da me? Tare da iyalansa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk in zai yi tafiya, ba a taɓa samun wata tafiya ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ba tare da iyalansa ba. Haka malamai suka kwalkwale suka ce duk wasu tafiyoyin manzon Allah, yaƙi ne zai je sallallahu alaihi wasallama, ko kuma zai wata tafiya ne, hajji ne zai je ko umra, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yastahibu ma'ahu ahlahu, manzon Allah yakan tafi tare da iyalansa sallallahu alaihi wasallama. Ga misalsalu: zuwa yaƙin Tabuka da iyalansa ya je, Khaybara da iyalansa ya je, umra da iyalansa ya je, hajji da iyalansa ya je, fathu Makka da iyalansa ya je. Ko hadisin da jiya na jimalan Abdulkadir Kazaure yana ambata bana, manzon Allah ya faɗe shi ne a lokacin da yake dawowa daga yaƙin Khaibara, lokacin da ya ga wani mutumi mai suna Anjasha ya koro wata mata, ma'ana ya ɗauko ya koro raƙumin wata mata, ya su kwano shi, yana tafiya da ita a guje. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa: "Rifqan bil qawarir ya Anjasha." Abin da ya ambata mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsere-tsere da iyalinsa, wannan ma ya faru ne a wata tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da iyalansa. Manzon Allah ya ce kowa ma ku yi gaba. Bayan kowa ya yi gaba, manzon Allah ya yi tsere-tsere da iyalansa sallallahu alaihi wasallama. A cikin abin da ake rawaitowa na yadda manzon Allah yake mu'amalantar iyalansa idan ya yi tafiya da su, har akwai abin da Imam Muslim ya rawaito mana cewa Bukhari ma ya rawaito wannan ruwaya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya lokacin da suke dawowa daga yaƙin Tabuka, an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunkuya wa Nana Safiya bintu Huyay, ita kuma ta dora kafarta akan cinyar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mata matakala da kafarsa. Manzon Allah ya yi mata matakala da me? Da kafarsa. Ta hau, ta kuma taka gadon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta haura kumanta. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke mu'amalantar iyalinsa. Idan kina tambayar ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da iyalansa, kamar yadda ya tabbata a cikin tarihi, manzon Allah yakan yi wasa da iyalansa, hatta wani lokaci nasiha ma in dai wa iyalansa zai yi, yakan yi musu cikin nasiha, cikin wasa da lalama da zamantakewa mai kyau. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi cewa Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, wata rana manzon Allah ya shigo gida, sai ta ce wa ya Rasulullahi, kaina ciwo yake yi. Sai manzon Allah ya ce mata: "Ai ba kanki ne yake ciwo ba, nawa ne za yake ciwo. Ke kuma me damuwarki? In ma da za a ce ki mutu sakamakon wannan ciwon, sai na wanke ki, na sa miki lifafa, na kuma binne ki. Me damuwarki? Ni zan miki haka da kaina." Sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Na ji to, amma kuma kamar gashi ina hakaitowa idanun zuci cewa ka binne nin kuma ka auri wata mata, ka tare da ita a ɗaki na." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi dariya. Daga nan sai ciwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ba da labari cewa shi ma na fama da ciwon kai sai ya tsananta, wanda shine ajalin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ku duba kun ga nasiha ne, domin nasihar da malaman nan suke yi wa iyalansu a gida, in dai suna so ta samu shiga, ba irin nasiha da za su tsaya a gaban ku su muku ba ne ba. Ku tsakanin su da ku su karanta muku qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In a cikin gida kuwa, duk da qala Allahu da qala Rasulullahi, dole sai an bebe qala Allahu da qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da wasu dabarbaru saboda gidan ya zauna lafiya sosai. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi hira, yakan zauna da iyalansa ya yi hira da su. Jiya ana ta tambayoyi akan wato rashin yadda maza ba sa ba da lokaci wa iyalansu na su zauna su tattauna da su. Imam Bukhari a cikin littafinsa ya buga babi da cewa babu samari ma'al ahal, babi da zai faɗa mana bayani kan rayuwar manzon Allah yadda yake hira da iyalansa. Wannan hadisi kuma Shine dai Imam Muslim shi kuma ya masa take da cewa babu husnu mu'asharatil ahli, babu da ke gwada yadda ake so mutum yake kyautata zamantakewa da iyalansa. Labarin shahararren labari ne. Wata rana ne Nana Aisha ta zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce yau zauna in baka labari. Wannan ke gwada wato kyakkyawan hali na manzon Allah da haƙuri sallallahu alaihi wasallama. Domin idan kana so ka zauna da iyalinka lafiya kamar da manzon Allah ya zauna da nasa lafiya, dole sai ka saukar da kanka wani lokaci, kai ma ka zama kamar ta, ka yi haƙuri abin da ke burge ta ya burge ka. Domin kaga mu maza yanzu ka mana labarin kitso, ka mun labarin style, ka mun labarin relaxer, ka mun labarin kayan ado, ka mun labarin gyaran gashi. Amma tun da shi ne abokinki, abokin hirarki, dole wata rana tun in ba mata kina so ki wannan hirar da shi zaki. To adalci, sanin ya kamata shine ga miji ya saurara wa iyalinsa, ya saurari irin tunaninta, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, kuma ya gwada abu ne mai muhimmanci. Zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi, ta ba shi labarin cewa wata rana a ƙasar Yaman wasu mata sun zauna tsakaninsu suka yi alkawari cewa kowa ta faɗi labarin mijinta, amma kada kowa ta ɓoye gaskiyar lamari. Biyar daga cikinsu suka yaba mazajensu, biyar daga cikinsu suka soki mazajensu. Ta 11 kuma Ummu Zar, ita kuma ta yi wani irin yabo wa mijinta. Ƙarshe bayan ta kammala bashi labarin, manzon Allah bai ce ya gaji ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce da Allah ni ya ishe ni ba, sai da ta gama bashi labarin sai ya ce ana laki ka abi zar'in li ummi zar'in, ni dai cikin mazajen nan wanda na zaɓa tsakanina da ke kamar Abu Zar'in ne li ummu zar. Wannan hadisi shi ma yana daga cikin hadisan da ya kamata mata su yawaita karanta shi da ƙoƙarin sanin abin da ya ƙunsa na wato fiƙihu da fiƙihun rayuwa, zamantakewa tsakanin iyali. Domin da wahala a cikin wannan hadisi baki tsinto mana halin mijinki ba. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zama da iyalansa. Bayan Allah, yana daga cikin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa, tunda dai ya zauna da mata sama da guda ɗaya, tara lokaci guda. Dole kuwa idan aka samu yawaitar mata, dole kuma wani lokaci a ringa samun mai matsaloli nan da can, musamman ma matsalar kishi. To kishi dai wani abu ne wanda Allah ya rubuta shi wa 'ya'ya mata. Shi yasa kamar da Ibn Jarir at-Tabari yake faɗa cewa asalin kishi a haƙiƙaninsa, wato duk da cewa rashin kirki ne, rashin ya kamata ne, amma ga 'ya mace wato ba laifi ba ne ba, saboda Allah ya halicce ta kamar yadda ya halicce ta da me, da numfashi, ya halicce ta da sajiyar dariya, da sajiyar farin ciki da bakin ciki. Hakan nan kishi wani abu ne, ɓangare ne daga cikin mai ɗabi'ar rayuwarta. Har yanzu a cikin hadisi, inna Allaha kataba al-ghirata ala nisa, Allah ya rubuta kishi wa 'ya'ya mata. Shi yasa idan aka yi wani abun da ya kama da kishi ko kishi a gidan manzon Allah, sai ka ji manzon Allah ce gharat ummukum, mahaifiyarku ta yi kishi. Ba sau ɗaya ba manzon Allah ya faɗa haka lokacin da aka ɓarwa Safiya bintu Huyay girkin ta da ta yi ta aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ba mu misalai guda biyu ko uku kaɗai, ba wai don su ne iyakarsu ba, na irin kishin da ya gudana a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin farko hadisin na Aisha. Duk da yake cewa wannan na Aisha cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita manzon Allah ya fi ƙauna. Domin an tambayi manzon Allah wa ya fi so, sai ya ce Aisha. Aka ce masa cikin mazaje fa, sai ya ce babanta. To a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rashin adalci da ya bayyana cewa ya fi son wacce akan wacce, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar mu ne ba ne ba. Shi bayan da za a yi a tambaye shi akan wani abu, manzon Allah sai ya faɗa abin da yake mai hakikanin gaskiya. Amma yanzu da kai ne za a tambaye ka, Malam Ibrahim, cikin matanka wa ka fi so? Idan ka ce Ladi, to wallahi baka kyauta ba. Sai kai kwana, sai ka ce wa ka fi so, zan ce wanda tafi kyautata mini ma, sai kai shiru akan haka. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk baya shiru akan abin da aka tambaye shi na gaskiya, sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗa. Ta fi kowa kishi a cikin matan manzon Allah bisa abin da aka rawaito mana.
Nana Aisha a hadisin farko da zan fara kawo mana a matsayin misali take cewa ma ghirtu ala imra'atin lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ma ghirtu ala Khadijata. Tace duk cikin matan manzon Allah ba wacce nake kishi da ita kamar Khadija binti Khuwailid al-Asadiyya. Tace domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yawan ambaton al'amarinta, yana yawan kambama lamarinta, har ma wani lokaci yakan kai manzon Allah idan aka yanka wani abu a gidan, akuya ne ko rago ne, sai manzon Allah ya ce a ciri cinya a kai wa kawar Khadija, a ciri karfata a kai wa waccar kawar Khadija. Wannan ma kuma wata karantarwa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan kana zaune da matarka to ka girmama ta, ka girmama ƙawayenta, ka girmama iyalanta, ka girmama mutanen gidansu. Domin a hadisin Ummu Zar, Allah shi kara mata, Allah shi kara wa marwacin hadisin mai yadda, Allah shi kara mata yana na Aisha yadda. A cikin hadisin take cewa daga cikin Abu Zar, abin da Abu Zar'in ya mini bayan ya bani duk wani abin da nake buƙata, sai ya ce min ma wannan dukiya ki ci, ki yi kyauta wa danginki, ki yi kyauta wa ƴan uwanki. Kuma a ƙarshe manzon Allah ce shi ga Nana Aisha kaman Abu Zar'in ne wa Ummu Zar. Ashe wannan yana gwada mana hakan halin kirki ne, hakan halin daidai ne. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana girmamawa da mutunta ƙawayen Khadija, duk da yake cewa ƙawarta su ma ba ta duniya, radiyallahu ta'ala anha. Nana Aisha take cewa sau da yawa nakan ce, domin ruwayoyin da ya zo akan yadda take ne wa Nana Khadija kishi, malamai suka ce ba lokaci guda ta faɗa ba, domin a wasu ruwayoyin zaka ji tana cewa me za ka yi da wannan me tawayayyen kumatu, me matsatsan kumatu, wanda kumatun ta ya riga ya motsi, tsohuwa, ba Allah ya canja maka da wanda ya fita fita alheri ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ko da wasa Allah bai canja min da wacce ta fita mai alheri ba. Manzon Allah yake cewa babu dukiyar wata wani mutumi da ya babu wata mata da ta taimake ni a rayuwata kamar me, kamar Nana Khadija. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta faɗan me falalata. Anan gurin wato muhallin shahid shine kun ga a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana kishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka yi kishin kuma bai ce kada a yi ba, bai hana ba, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya magance shi da uslubi da salo wanda yake nagartacce. Daga cikin abin da zai gwada, zai kara tabbatar mana gidan manzon Allah an yi kishi, akwai kisar da Imam Muslim da Bukhari suka rawaita lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a watan Ramalana ya je zai yi itikafi a masallaci. Bayan ya sa an masa tentinsa, sai wata daga cikin matansa ma ta zo ta buga nata tenti, sai wata ma ta zo ta yi ta yi tenti, sai gaba ɗaya suna nema su ƙaurato mai masallaci. Ku duba, hatta akan ibada ana mai ana ƙoƙarin kishi. Shi yasa manzo Allah ce musu albirra arattunna, wannan kuwa da gaske bautar Allah aka zo yi ba kishi ba. Sai manzon Allah ya tattara ya nasa ya nasa ya koma gida shi, sai kuma a watan Shawwal ya zo yayi me yayi itikafin sallallahu alaihi wasallama. Ummu Habiba cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Nasa'i ya rawaci hadisi cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗakin ta tsakar dare, sai manzon Allah ya fita don ya je ya biya bukatarsa. Tunda kun san da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yin banɗaki a cikin gida. Yadda ake yi shine in kina ji, in kin ji biyan buƙata ta kama ki, sai ki je bayan gari ki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai silale ya fita zuwa biyan bukatarsa sallallahu alaihi wasallama. Da ta ga manzon Allah ya fita, a idan ta biyu, sai ta zo ta rufe ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta rufe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙofa. Da manzon Allah ya dawo sai ya kwankwasa, sai ta ce masa wane ne? Sai ya ce mata manzon Allah ne. Yanzu da ni ne ko mijinki misali, idan aka rufe mana ƙofa, mai yiwa abin da za mu yi ba irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ba ne ba. Amfanin jin wannan karatun shine sai mu gyara halin mu mai irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, mu mu'amalanci iyalanmu da taushi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalance ta. Tace Shikenan kuma kana ɗaki na ka silale ka je gurin matanka ka yi abin da me ka ga dama sannan ka dawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ake tuhuma. Sai manzon Allah ce, a baiwar Allah, abin da yasa na ban tashe ki ba shine barci na ga kina yi, sai na ga bana son daga ki da me daga barci, bari in je in biya bukatan dawo. Ta ce ai kwa da abin da na zata ne da kaga yadda za mu yi yau, sallallahu alaihi wasallam. Shikenan magana ta kare, babu maganan cewa kin cika rashin kunya ni zaki faɗa ma haka, har abin kuma ta gina wasu wato abubuwa kai har abin ya zama matsala. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya warware matsala da daga wannan. Akwai misalsalu ƴan uwana da yawa, amma abin da zan faɗa na ƙarshe a wannan gabar shine misali abin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita duka daga Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, kissar wato yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe mata bargonsa haka ya tare ta tana kallon masu wasa a ƙofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanda nake so in dira a ciki shine da ta zo ta ɗora kafaɗarta ne akan ya ta ɗora haɓarta akan kafaɗar manzon Allah. Ta ce dan ɗora haɓata akan kafaɗar manzon Allah sai kuma na karkatar da kaina, sai zamto cewa kanta yana taɓa kundukukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ita ba ma gaban take kallo ba, wani guri mai can take kallo. Can in manzon Allah ya ce ya ishe ki, sai ta ce kai dai ka cika gaggawa, ka bari man na ƙarisa. Ta ce wallahi duk fata na ni ba waɗannan nake so in kalla ba, ba abin da suke ne ya dame ni ba, fata nake yi Allah ya sa wata daga cikin matan manzon Allah ta zo wucewa ta ganmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan yanayi. Amma ina, sai Allah bai kaddara hakan ya faru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yaba mana shi, wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kana kan hali da ɗabi'a da halayya wacce take mai girma. Har manzon Allah a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito yake cewa wanda ya fi ku matsayi a guri na ranar alkiyama shine wanda ya fi ku kyakkyawan hali. A wannan ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakan nan kuma wanda ya fi kowa kyautatawa iyalansa radiyallahu sallallahu alaihi wasallam. Tunda muka yi magana akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun taɓa wata gaba ta matansu, matan manzon Allah. Mu je gaba ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zamantakewa da ƴaƴansa sallallahu alaihi wasallama. Kun sani dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ƴaƴa guda bakwai, huɗu mata, uku maza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da jikanu, wasu suka ce biyar, wasu suka ce shida. Akwai Alhassan, akwai Alhussein, akwai Zainab, akwai Muhsin, akwai Ummu Kulthum, akwai kuma Umama, yar gidan yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abunan Zainab, wanda babanta shine Abul As ibn Rabi ibn Abd Shams ibn Abdul Uzza. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin hadisi ba ma 'ya'yansa ba, hatta agola waɗanda suke zaune a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zauna a gidan manzon Allah cikin daraja da mutunci. Na'am, cikin waɗanda suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da agola akwai Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, Hindu bintu Abdullah. Ummu Salama lokacin da za su ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah ya nemi aurenta, ta ce ya Rasulullahi, ba aurenka naki ba, amma ina da matsaloli guda uku, ban sani ya za a yi da su ba. Ni dai gani mace ce wacce nake ina da shekaru da yawa, banda wannan ni mace ce mai tsananin kishi, banda wannan ina da iyalai, ya zan kwaso maka gari guda in zo gidanka da shi? Sai manzon Allah yake cewa amma zancen shekaru ni ma ai ba yaro ba ne ba, maganar kishinki kuma zan roki Allah ya rage miki shi, maganar iyalanki da zaki zo da shi kuma ai iyalanki iyalaina ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta agola sun samu mu'amalar da aka yi wa 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kasance yana bayyana ƙaunarsa wa 'ya'yansa sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon Allah ya faɗa a gurare daban-daban akan Nana Fatima, Allah shi kara mata yadda, dalili ne. Manzon Allah ke cewa Fatimatu tsoka ce daga gare ni, wanda ya sota ya so ni, wanda ya ƙita ya ƙi ni. Kun san tsakanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gidan Sayyidina Ali ya zauna, kamar yadda zuwa cikin tarihi, kwararo ne ya raba su.
Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko masallaci zai fita sallallahu alaihi wasallama, sai ya tunatar da me Sayyidina Ali da Fatima. Kasantuwar gidan Fatima sai ka iso shi in ka fito daga wani guri gabanin ka iso gidan manzon Allah. In manzon Allah ya yi tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fara zuwa gidan Fatima gabanin ya iso me zuwa gidansa kenan. Manzon Allah kaga ashe na ziyartar hatta surukansa sallallahu alaihi wasallama. A wasu ruwayoyi manzon Allah yakan je gidan Fatima har ya zauna akan gadanta da suke kwana da mijinta Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anha. Ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah idan ya dawo daga tafiya yakan rungume ta radiyallahu ta'ala anha. Duk wannan yana gwada yadda manzon Allah ke mu'amalantar ƴaƴansa, ba kamar yadda za a ga wasu daga cikin mu suke mu'amalantar ƴaƴansu, babu abin da ke haɗa tsakaninsu da ƴaƴansu daga bani sai ungo sai karkayi sai tafi sai jeka sai hun sai karɓi, amma mu'amalanta irin ta sawa a jiki ba a yawaitawa. Saboda haka mu dawo zuwa ga ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa. Manzon Allah ba ma wai yaran cikin gida ba, hatta yaran waje manzon Allah yana mahimmantar da su, yana ɗaukar su da daraja. Anas dan Malik ƙaninsa da yana da yake da wani keji da ya sa tsuntsunsa yake wasa da shi, sai wannan tsuntsu ya mutu. Manzon Allah ya tashi takanas ta inda yake ya je gidan su Anas dan Malik dan yayi jajen mutuwar tsuntsun wannan yaro ma wannan yaro. Har manzon Allah da ya je ke ce masa, ya aba Ufair, ma fa'ala nughair, ma'ana kamar ce ya suka baban Ufair, ashe abin da ya samu tsuntsunka kenan. Kai tunda dai kaga ba mutum ba ne ba za a ce masa Allah ji kansa ba ko? Za a ce ashe abin da ya same shi kenan, lalle ina jajanta maka. Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantar yara waɗanda ba ma na cikin gidansa ba, balle kuma jikanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umama da na faɗa muku dazu, yar gidan yar manzon Allah Zainab, babanta Abul As bin Rabi ibn Abd Shams bin Abdul Uzza, manzon Allah ba wai ma ya ɗauke ta ya fita da ita cikin jama'a ko ya ɗauke ta ya ringa yawo da ita ba, hatta sallah in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya tan yana karatu sai ya riƙe ta, in zai yi ruku'i sai ya ajiye ta sallallahu alaihi wasallama. Hassan ibn Ali ibn Abi Talib ya tabbata a hadisi wata rana suna sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wannan yaro ya zo ya hau kan dokin wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai ya dafe ya yi shiru. Mutane suna jira za a dago daga sujada ne, can can sai da wannan yaro ya gama dambarwarsa akan wuyan manzon Allah. Sa'an nan manzon Allah ya dago wa mutane, ya dago da mutane zuwa sujada, ya ce musu Allahu akbar. Bayan Allah haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke da taushi wa iyalansa, wa jikokinsa. Saboda haka kuskure ne yanda mu muke a cikin tarbiyyar mu wani lokaci sai ka je a ce wai ba za a bayyana ma yaro wato ƙauna ba, ba za a bayyana ma yaro soyayya ba. Ɗaya daga cikin 'ya'yan magabata Salim ɗan gidan Abdullahi Ibn Umar, har ma zarginsa wasu suke cewa ya cika bayyana ma wannan yaro ƙauna, don me ba zai so shi ba? Yaro ne makarancin Alƙur'ani, masanin hadisi, ya rawaci hadisai daga babansa da yawa. Har ma da mutane suka fara zargin sai ke waƙe ke cewa yalumuna ne fi salimin wa alumuhum wa jildatu bainal aini wal anfi salimu. Suna zargina kan soyayya ta ga Salim, ai su ne abun zargi ba ni ba. Kowa ya san matsayin wannan yaro gare ni, matsayinsa gare ni kamar matsayin tsokan nan ne da ke tsakanin idanuwa, wanda ko duka aka kawo maka fuskarka nan ne za ka fara tarewa. ‘Yan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wa iyalansa kaɗai ba waɗanda suke da alaƙa da shi ta jini, a'a, hatta waɗanda suke khawadimu rasulullah ko khudamu rasulullah ko khadimu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana kyauta musu mu'amala. Ba abin da zai gwada mana haka, boyi-boyin da suke gidan manzon Allah wanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima, babu kamar Anas dan Malik. Domin Anas dan Malik lokacin da manzon Allah ya hijira zuwa garin Madina, mahaifiyarsa Ummu Sulaim tana yana shekara 10 ta kawo shi gurin manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, na ga baka da mai maka hidima, ga yaron nan Anas ya maka hidima.
Yace na yi hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 10, amma tsawon shekara 10 nan ban taɓa samun ran da manzon Allah ya ce mun dan me kai kaza ko dan me baka yi kaza ba. Bai taɓa ce mun dan me kai kaza ko dan me baka yi kaza ba. Malamai suka ce wannan na gwada biyayyar Anas ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tarbiyyarsa, sannan kuma yana gwada kyakkyawan hali da iya mu'amala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin waɗanda suka hidima a gidan manzon Allah har akwai waɗanda ba musulmai ba. Musamman na tabbata yanzu a gidajenku akwai waɗanda suke musulmai, akwai waɗanda suke me ba musulmai ba. To musulunci yana neman ki da ki kyautata ma wanda yake musulmi da wanda yake me ba musulmi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin yaran da suke hidima a gidansa ya taɓa rashin lafiya, ya tashi takanas yana shugaban duniya, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, ya kai ziyara wa yaron, ya kai masa gaisuwar rashin lafiya. Da ya je manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ya musulunta, saboda manzon Allah ya ga alamar yaron tafiya zai yi, amma wannan yaro yana son manzon Allah kuma yana son babansa. Sai ya kalli manzon Allah, sai ya kalli babansa. Can baban nasa duk da yana bai hude, sai ya ce masa ka yi biyayya wa baban Qasim, ka yi biyayya wa baban Qasim. Sai kuwa manzon Allah sallallahu sai ya yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya fito yana cewa godiya ta tabbata wa Allah wanda ya tseratar da shi daga barin shiga wuta. A dunkule, idan ka ce za ka yi magana akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan rerewa, dan ciro abun koyi daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abun da yawa, sai dai ka ɗan tsatsamo, sai dai ka ɗan gutsutsuro. Shawara ta gare ku, wannan 'yar lacca da aka ce na gabatar ko ɗan wannan wato semina da ake gabatarwa, kada ya zamto miki shine kaɗai wato gurin da zaki reraya daga gidan manzon Allah. Ya zamto miki wajibi a matsayinki na mace ki tashi ki san duk abin da ya shiga ya fita, duk abin da aka aikata a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ki kwafe shi ki ringa aikata shi a gidanki. In na kyautatawa ne, ki kyautatawa mai mijinki. In na ƙauracewa ne, waɗanda ɗabi'u ne manzon Allah ya kyamace su, ke ma ki cire wannan abin daga gidanki. Kuma ku sani cewa Nana Aisha da duk duniya ya cika da ƙaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mata, labarin ƙaunarta ga manzon Allah, malamai suka ce ba wai kawai manzon Allah yana ƙaunarta ne dan ita budurwa ba. Tabbas wacce ka aura budurwa ta wacce ka aura mai bazawara. Wani zai ce eh haka Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a cikin hadisi yana cewa alaikum bil abkar fa innahunna a'zabu afwahan wa anqa arhaman wa arda bil yasir. Ina muku nasiha da ku aure yan mata ba zaurawa ba, amma ba haramun ne auren me auren zaurawa ba. Fa innahunna a'zabu afwahan, sun fi me, sun fi daddaɗan baki, wa anqa arhaman, sun fi tsabtatacciyar mahaifa. Dan ko matan aljanna idan Allah yana ya kamba malabarin su da siffanta su sai ya ce lam yatmishunna insun qablahum wala jan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ma'ana ba dan budurci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kaunarta ba. Malamai suka ce saboda duk a cikin matan manzon Allah ba wacce take sanin me manzon Allah yake so gabanin ma manzon Allah ya furta kamar na Aisha. Domin a ƙarshen rayuwar manzon Allah, in ba ku manta ba, tarihi ya gwada mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon yake ta Nana Aisha take riƙe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da cutar su ta yi tsanani, sai kananta Abdurrahman ya shigo yadda take. Manzon Allah kallansa kawai yayi, har ta fassara kallon manzon Allah cewa abinda wannan kallon yake nufi shine manzon Allah yana son asuwakin da wannan bawan Allah ke ɗauke da shi a bakinsa. Ta karɓa, ta gyarawa manzon Allah, ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kurkure bakinsa da shi, yana mai cewa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Wato ta yi fice wajen sanin kyautatawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Duk da ke cewa cikin matan manzon Allah akwai wacce ita ma an rawaito irin wannan kulawa da take yi da manzon Allah, kamar Ummu Salama, kamar da Imamun Tirmidhi ya rawaita cikin littafin Shama'il cewa takalin wato gwado ko mayafi ko bargo ko bedsheet da manzon ake dora manzon Allah ke kwana akai, wani lokaci idan ta yi shi ninki ɗaya, wani lokaci sai ta maida wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ninki uku. Har wata rana manzon Allah ya ce, yau kuma sabon me ya faru? Dan wannan abun naki mai laushi yana nema ya sa ni makara da sallah. Abin da dai nake so na isa zuwa gare shi, kyautatawa halin matan manzon Allah ne. Saboda haka in za ku koya, ku koya daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sai an je gurin malam gobe da nisa ba, ba sai an je gurin malam mai gani har hanji ba, ba sai an je gurin malam mai yasin ba, ba sai an je gurin malam mai almajirai ba. Waɗannan ɓarayi ne da za su raba ku da imanin ku, saboda kun san dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda ya je gurin boka ko dan dabo ya gaskata abin da ya faɗa, ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da ke cewa lokacin da aka ɗiba mun bai kare ba, amma abin da nake so na faɗa na riga na faɗa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.